Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na 11. Nana ta ji ƙwalla na taruwa a idanta bayan ta fito daga falon Baffa. Ƙwalla ce wadda ta manta yaushe rabon da ta ga idanta a idanta. Ƙwalla da take tabbatar mata da komai ya zo ƙarshe. Ta rufe idanta a hankali sanda ɗuminta ya gangaro ya taho kan kumatunta. Shikenan, abin da take wa hangen nesa ya kusa faruwa. Baffa ya yarda da mutumin da a yanzu ta san sunansa Nura, mutumin da ke shirin zama wani ɓari na rayuwarta. Another day without your smile. Another day just pass by. But now I know how much it means for you to stay right here with me. The time we spent apart will make our love grow stronger. But it was so bad. I can't take it any longer. I want to grow old with you. Waƙar ta katse a daidai nan sakamakon kiran da ya shigo cikin wayar. Yadda ya tallafe bayan kansa da duka hannayensa biyu ya masa daɗi, saboda haka bai ko motsa ba har kiran ya katse. Yana kwance ne akan irin dogayen kujerun nan da ke bakin beach, yana jin iska wajen mai sanyi da daɗi tana kaɗa kowane particle na gashin jikinsa. Ya maƙale earpiece a kunnensa, sannan idanunsa a buɗe yana kallon adon taurarin da ke haskawa a samansa. Adonsu mai kyau, yadda suke shining akan black universe ɗin samansa. Ya haɗe dogayen gashin idanunsa waje ɗaya sannan ya sake buɗe su. Taurarin na da kyau, idonsa ya gane masa, ƙwaƙwalwarsa kuma ta faɗa masa. Amma hakan ya kasa tafiya cikin zuciyarsa. Zuciyarsa da ta kasa nutsuwa tun zuwansa ƙasar. Sati 4 kenan, sati 4n da ya zo da niyyar hutu, amma abin ya zama kamar ya zo ne don ya samu isasshen lokacin da zai riƙa tunaninta. Tunanin waɗannan idanuwan nata. Ya salam, me yasa ne ya da wannan tunanin? A ɗazu har a sallarsa ya yi wa Allah alƙawarin ba zai sake kawo ta a ransa ba. Amma awa 2 kaɗai ta karya hakan. Fararen idanun na nata masu kamar an zuba musu madara, su suka fara jan ra'ayinsa gare ta. Bayan ya samu ya takura kansa ya rabu da ita, kuma ƙaddara ta sake haɗa su. A yanzu kuma da ƙaddara ke shirin sake haɗa su, so yake ture duk wani interest da ya samu a kanta tun baya. Baya so ko kaɗan ya sake dawowa cikin kansa. Da abin da zai haɗa su ɗin na ɗan lokaci ne kawai, kuma da komai ya zo ƙarshe zai fita daga rayuwarta ne har abada. Abada wadda ba ta da ƙarshe, saboda haka yake ƙoƙarin hana kansa jawo musu wata matsala. Dan shi kansa zaman da za su yi tare wani ƙalubale ne da sai ya yi matuƙar taka tsantsan da kansa. Halittarsa da tata ba ɗaya ba ce. In dai yana tare da ita, dole ne a koyaushe sai ya kasance yana cikin hankalinsa 100%. In ba haka ba zai iya mantawa ko wajen riƙe hannunta ko taɓa kyawawan idanunta. Ya riƙe ta da ƙarfi irin nasa wanda zai sa ƙashinta ya rugurguje. Ya salam, me ya same shi kuma? Yanzu ya gama yi wa kansa faɗan tunanin idanunta, yanzu kuma ya koma tunanin riƙe ta? Me zai sa ya riƙe ta? Auren da za su yi ba na gaske ba ne. Zai aure ta ne kawai don samun kariyarsa su duka biyun, ba don wannan shirman da zuciyarsa ke kawo masa ba. Dole ne ma tun yanzu ya nemi hanyar da zai nisanta zuciyarsa da ita, ko don Jamil. Ya tuno maganganun da suka yi na ƙarshe kafin tahowarsa nan. Komai zai tafi mana daidai, Yarima. Dama a lokacin da na kawo zancen nan, tsoro na ɗaya ne, yadda zaman ku zai kasance. Don yadda kake da interest akan yarinya, nake tunanin zaka iya jawo mana wata matsala. Ko a lokacin zaman ku, ko kuma a lokacin da zaman zai ƙare. Amma tun da ka tabbatar mun baka santa, hankalina ya kwanta. Na tabbatar ba za a samu wata matsala ba. Ya rufe idonsa sanda ya tuno hakan. Ya sha gaya wa Jamil abubuwa da yawa wanda yake nufi da gaske, amma baya yarda da shi. Sai a lokacin da ya gaya masa wani abu da shi kansa bai tabbatar ba, sannan kuma ya yarda. Dan shi kansa a lokacin da ya faɗa wa Jamil cewa baya son Sa'ada, ya yi amfani ne kawai da kalmar don a tunanin hakan zai sa Jamil ɗin ya ce za a fasa wannan shawarar. Saboda tun lokacin da ya faɗa masa ita, hankalinsa ya kasa nutsuwa. Dan bai yarda da kansa ba idan yana tare da ita, bai yarda da zuciyarsa ba. Lokaci ɗaya ya sake buɗe idonsa akan taurarin, sai ya ga kamar an sa hannu an jera su ne cikin wani tsari da ya kama da na fuska. Fuskar mutum ɗaya a duniya wadda ya taɓa jin irin wannan abin game da ita. Gimbiyarsa Sarifa, ‘yar uwarsa kuma ‘yar uwa halittarsa, wadda ke can wata nahiya tana jiransa. Ya kamata ya wa kansa faɗa. Sa'ada ba abokiyar rayuwarsa ba ce. Za ta shigo ciki ne kawai kuma ta wuce a lokaci ɗaya, kamar mutum ya shiga ɗaki mai ƙofa biyu, ya shiga ya fita ta ɗaya ƙofar ba tare da ya tsaya ba. Saboda haka ya san zai daure, shi ba matsoraci ba ne, kuma bai taɓa tsoron wata gwagwarmaya a rayuwarsa ba. Yana fuskantar komai da ƙwarin gwiwarsa kuma ya tsallake shi. Me yasa yanzu zai damu kansa da tunani akan Sa'ada? Ƙarar tsinin takalmin da ke taka ƙasan na katako da aka yi ziyarci kunnensa, kuma ya san waye ba tare da ya buɗe idonsa ba. A sati na 4 da ya zo wajen nan don hutawa, ba zai iya ƙirga adadin matan da ke kawo kansa hanyarsa ba. Wasu sun haƙura, wasu kuma har yanzu suna ci gaba da nacinsa.
Wadda ke tahowa a yanzu sunanta Kati. Kwananta 4 kenan da fara aiki a hotel ɗin da yake. Kuma kamar sauran, tunda ta zo take fatan kawo kanta gare shi. "Hello, my name is Kati. I'm the server tonight. What can I get you to drink?" Muryarta ta faɗa daga gefe. Wai bata fahimci cewa ta faɗa masa sunanta wajen sau biyar ba ne? Ya buɗe idanunsa a hankali ya kalle ta. "Nothing." Ya faɗa da muryarsa mai zurfi. Sai da ta ɗauki wasu 'yan sakanni kafin ya lura ta fahimci me ya faɗa. Kamar ta tafi wani tunanin daban. Ta yi murmushi da sauri sannan ta ce, "Okay, but if you ever change your mind." Sai ta fito da wata 'yar fefa daga ƙaramin aljihunta na gaba, ta ɗora a kan jikinsa. Sannan ta yi murmushi ta juya. Imran ya bi ta da kallon mamaki. Ko da yake ba abin mamaki ba ne. Tunda ya bar kansa tun farko ya ji mai tunaninta ke cewa. A lokaci ɗaya al'adar Bahaushe Musulmi ta burge shi. Ya hango tarin matan da ke damuwa da shi, ko kuma da siffarsa da tafi kama da tasu. Amma babu wadda ta taɓa fitowa ƙiri-ƙiri da buƙatarta, sai dai 'yan kewaye-kewaye kawai. Ya gode wa Allah da dalilin zuwansa cikin mutane bai kasance a cikin Turawa ba. Wayarsa ta sake katse sabuwar waƙar da ke playing. Ya miƙe zaune sosai, iskar da ke kaɗa ta ɗauki fefar ta yi wani gefen da ita. Yana sliding an sa button, muryar Jamil ta shigo cikin kunnensa. "Me ya same ka, Yarima?" Maimakon ya amsa masa sai ya murmushi mai ƙara, sannan ya ce, "Wallahi kullum ƙara komawa mutum kake. It's a miracle. Yau kai ne kake kira a waya?" Jamil ya tsaki sannan ya ce, "Ba dole in kira ka ba? Na duba duk inda nake tunani ban ganka ba." "Kamar ya, ba na gaya maka inda za ni ba? Ko dai ka faɗa min inda ka je da farko ba? Dan gani a ƙasar Bulgaria ɗin kuma baka cikinta." Imran ya cusa yatsunsa cikin gashin kansa da iska ke kaɗawa. Imran ya cusa yatsunsa cikin Imran ya cuka Imran ya cusa yatsunsa cikin gashin kansa da ke kaɗawa. "Oh my God, na manta ban faɗa maka ba ne. Ina Maldives. Sanyi ne ya kore ni daga Bulgaria. Kwana na ɗaya." "I don't care. Yaushe za ka dawo?" "Yaushe zan dawo? Gaskiya ba rana. I have almost 2 weeks a cikin leave ɗina fa." "Me ya faru?" "Komai ma ya faru. Lokacin mu ya ƙare, sannan ciwon yarinya na shirin dawowa." Sai da numfashinsa ya ɗauke jin Jamil ya fara maganar Sa'ada. Sati 4 kenan yana hirarta a zuciyarsa, amma bai furta ko sunanta a fili ba. Daga ɗaya ɓangaren Jamil ya rage sautinsa sannan ya ce, "Lokaci ya yi, Yarima. Ina fata ka shirya. From the first time I met you, there was something about you. I can never forget the way you thief my heart. I didn't try to pretend you. I ain't like gonna stand you, but I know we are like friends too. 'Cause you gave me a spark. I just can't help myself. I wanna be your all and see no one else." Rahama, dan Allah kashe waƙan nan. Da na ta faɗa a lokacin da take goge TV da tsumma a hannunta. "Me yasa? Wallahi ni dai ina son waƙa nan duk da daɗewarta." Bata ce komai ba sai ta ɗauki bokitin ruwan Omon da ke kusa da ƙafarta, ta matsa jikin windo ta fara goge shi. "Anya su Inna za su dawo yau? Ni fa ban ji kowa ya ce suna hanya ba." Rahama ta faɗa daga gefe inda take jera tarkacen Inna a cikin wani cupboard. Kwanan Inna 2 kenan a Nijar. Tun shekaran jiya suka tafi ita da Baffa, kuma a yau ake sa ran dawowarsu. A kwana biyun kuma Rahama tana tare da ita, tare suke kwana a ɗakin, kuma tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta saki jiki suna harkokinsu tare kamar da, amma ba ta iyawa. Ko ta fara sai tunani da yawa ya zo ya danne sukuninta. Musamman a yanzu da tunanin dalilin tafiyar Inna da Baffa ya fi damunta. Wani abu ne da bai taɓa faruwa ba. In dai za a je Nijar to kusan rabin gidan ake tafiya a tare. Amma yanzu daga su sai direban Baffa kawai suka tafi. Kuma bata san me yasa ba, amma tana danganta tafiyar tasu da lamarinta. "Ɗazu kina wanka Mama Halima ta shigo ta ce sun taho." Ta amsa mata a hankali. "To Allah ya kawo su lafiya. In mun yi sallah za mu je gidan su Sumayya?" "Eh, za mu je. Na gaya Mama Azumi ma za mu fita." "Yauwa, kin ga sai mu tsaya in kai. No one else can do things that you do for me. I wanna be there for you, baby. I really love you. There is something about you that I cannot explain." Waƙa ta sake shigowa cikin kanta ta ture ƙarshen maganar Rahama. Sai kawai ta ajiye tsimman hannunta da sauri, sannan ta nufi kujera ta lalubo waya ta kashe ta. "Na gaya miki bana son waƙan nan." Rahama ta jiyo ta kalle ta. Da gaske ne abubuwa da yawa sun canza game da Nanne. Abubuwa da yawa da bata san su ba, bata kuma taɓa tunanin za su faru a kanta ba. Bata ƙara cewa komai ba har suka gama aikin. Ta zubo musu abinci suka ci, sannan ta tattare kwanukan da niyyar sauka da su ƙasa. Sai dai bata kai bakin ƙofa ba waya Inna da bata tafi da ita ba ta ringing a kusa da Nanne, wadda ta baje magungunanta tana ƙoƙarin sha. Da na ta kalli wayar a gefenta. Bata san nan babba, da haka ta barta ta gama rurinta sannan ta tsinke. Ba daɗewa aka sake kira. Sai ta yi tunanin ko Inna ce ta ce a kira ta, tunda ba su yi waya ba kuma an ce sun taso. "Assalamu alaikum."
Imran ya rufe idonsa a hankali jin yadda muryar mai sanyi ta ratsa jikinsa. Wa alaikas salam. Shi ma ya amsa ba tare da ya buɗe idonsa ba. A lokaci ɗaya bugun zuciyarta ya tsaya. Me yasa kullum ta ji muryarsa take jin kamar wata murya ce da ta sani tun farkon rayuwarta, saɓanin sanin da ta yi masa a 'yan watannin baya ne kawai? Mamaki ya kama ta, ta cire waya daga kunnenta ta kalli namba. Da gaske Imran ne ya kira ta? Imran ɗin da bata sani ba? Bayan tarin kwanakin da suka wuce ba alamarsa? Ta mai da waya a hankali kunnenta. Zan iya ganin ki gobe? Muryarsa ta sake ratsa cikin kanta. Ta juya ta kalli ƙofa inda Rahama take tsaye, babu kowa a wajen. Me za a yi? Tana iya jiyo sautin murmushinsa daga ɗaya ɓangaren kafin ya ce, haƙuri zan baki na tarin laifukan da nai. Nana ta ji kanta ya fashe a lokaci ɗaya. Ita zai bawa haƙuri? Laifin me kai? Suna da yawa. Kuma in kika bani dama duk zan zayyano miki dalilaina. Sai ta gyara zamanta, yatsunta na kanannaɗe leda da ke gabanta. Maybe da yamma? Wannan karan sautin murmushinsa ya ƙaru. Baki tabbatar ba? Ta limshe idanunta sannan ta ce, na tabbatar, Allah ya kai mu. Amin. Ya ja amin ɗin da ɗan tsaho sannan ya ce, na gode sosai. Maimakon ta amsa sai kawai ta ce, sai an jima. Har ta cire waya daga kunnenta muryarsa ta katse ta. Sa'ada, me yasa ne wai iya faɗa sunanta fiye da kowa? Bata ce komai ba, amma sautin numfashinta ya tabbatar masa da tana jinsa. Thank you. Ɗip wayar ta katse. Ta cire wayar ta kalli screen ɗin da sauri. Ta cire wayar ta kalli screen ɗin da sauri kuma ta shiga cikin call log ɗin don ta sake tabbatarwa ba tunani take ba. Sannan ta ɗago ta kalli agogo. Ƙarfe 3:30. Wajen daji ne, dajin da bata taɓa zuwa cikinsa ba. Amma somehow sai take jin kamar ta san wajen, kamar ruhinta ya taɓa zuwa, kamar wani waje ne da yake riƙe da wani tarihi na rayuwarta. Inda ƙafafunta suke tsaye fili ne, kuma daga gabanta akwai tarin bishiyu, tarin bishiyun da take ganin kamar abin da ta zo nema yana cikinsu. Sai dai tana motsa ƙafafun nata ta ji muryoyi da yawa na kiranta ta baya, muryoyin da ta kasa tantance su. Kuma da yawa, sannan sunanta suke ta kira. Ba tare da ikonta ba ta ji ƙafafunta sun ci gaba da tafiya wajen bishiyun nan, kamar tana zaune ne akan wani abu ana tura ta gaba. Nenne! Murya Inna ta fito daga cikin muryoyin nan, daga nan kuma sai ta fara tsintar sauran. Akwai ta Rahama, Baffa, Sadiq, Amina, Mama Halime, Mama Azumi, Yaya Suleiman, da sauran rabin 'yan gidansu. Kowannensu yana kiran sunanta da alamun gargaɗi. Ta ji tana son juyawa ta ji kiran me suke mata, dan a yadda take jin muryoyin nasu kamar bata nisa da su ba. Sai dai kafin ta iya juyawa ta hango shi. Imran ya fito daga cikin bishiyun nan, yana kallonta da limsassun idanunsa. Kamar koyaushe, ya yi wani irin kyau sanye da light kaya. Fuskarsa ta haska, sannan kyakkyawan murmushinsa ya kwanta sosai a gefen fuskarsa. Sai da ta shagala da kallonsa sannan ya ɗago yatsunsa guda ɗaya ya mata alamun ta biyo shi. Sannan ya juya ya koma cikin bishiyun, ƙaran muryoyinsu kuma ta ƙaru a cikin kanta. Amma sai ta ji dubu su dame ta ba, bata damu ta je wajensu ba, bata damu ta san kiran me suke mata ba. Ta fi son ta ƙarasa wajen Imran, ta tambaye shi tarin abubuwan da suka shige mata duhu, abubuwan da take son sani game da shi. Taku ɗaya kawai ya shigar da ita cikin duhun bishiyun, amma sai wajen ya zama saɓanin tunaninta. A maimakon duhu, wajen mai haske ne da kuma kyau. Korayen ciyayi da fulawoyi sun baje a ko'ina. Ga wani dutse daga can gefe yana zubar da ruwa. Ta ji wani ya rungume ta ta baya, hannayensa sun zagaye ƙugunta, sannan ya ɗora haɓasa a daidai lungun wuyanta. Ko bata juya ba ta san Imran ne, kuma zuciyarta ta riga ta nutsu da shi. Saboda haka ta ci gaba da tsayawa ba tare da ta juya ba. Tana jin ɗumin jikinsa akan fatarta da kuma yadda numfashinsa ke busawa a ƙasan kunnenta. A lokacin ne abin ya faru. Ta ji an caka mata wani abu mai tsini a wuyanta. Abin ya huda tun daga farkon wuyanta har ya fito ta ɗaya gefen. Numfashinta ya tsaya cak, sannan jini ya shiga gangarowa kan fatarta. Ta yi ƙasa ta faɗi da baya, sannan zafi ya shiga bin kowace jijiya ta jikinta. Ta ji ruhinta na barin jikinta a hankali, sannan idonta na shirin rufewa. Amma kafin komai ya ɗauke mata fuskar Imran ta shigo cikin ganinta. Yana tsaye a kanta da wannan murmushin da ke murƙushe zuciyarta, sannan hannayensa na ɗigar da jini. Da ta farka da wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi, idanunta a zare. Waya Inna da ke gefenta ta faɗi ƙasa ta gangara wajen dressing mirror. Ta juya kowane ɓangare ta kalli wajen da take. Cikin ɗakin su ne ba wani waje ba. Ga kuma Rahama na kwance kusa da ita tana baccin ta hankali kwance. Ta kalli agogon da ke saman dressing mirror. Ƙarfe 3:30 na dare. Ta koma da baya ta kwanta akan fulo, sannan ta shiga tofa addu'o'i a jikinta. Amma har kusan minti 20 baccin ya ƙi dawowa. Sannan hankalinta ya kasa kwanciya, tunanin mafarkin ya cika kanta.
Saboda haka ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala da niyyar sallah. Tana fitowa idan ta ya kai kan wayar Inna wadda ke ƙasan madubi. Ta sunkuya a hankali ta ɗauka. Hannunta ya shiga call log, ta lalubo lambar da Imran ya kira ta jiya. Tana nan raɗau a rubuce, ba a tunaninta komai ya faru ba. Idan ta ya kai kan time ɗin da kiran ya shigo, ƙarfe 3:30 na rana. A lokacin fuskarsa ta cikin mafarkin nan ta sake haskawa a idanta. Da sauri ta ajiye wayar, gabanta na faɗuwa. Me mafarkin ke nufi? Wannan kiran da su Inna ke mata. Wannan murmushin Imran ɗin, sannan yadda ya rungume ta. Yadda take jin numfashinsa a wuyanta kamar da gaske, da kuma sanda ta faɗi ƙasa. Ta hango hannayensa da jini. Jini. Jinin waye? Ita dai ta san ta ji zafi a wuyanta, amma bata ga fitowar jini ba. Ta rufe idanta a hankali sannan ta buɗe su akan madubin da ke gabanta. Idanunta suka yi zuru-zuru kamar ta yi kuka. Ta kifta su a hankali tana karewa yanayin ta kallo. A sannan ne abin ya faru. A sannan ne gabanta ya faɗi, sannan dukkanin wani tsoro ya shige ta. Ganinta ya koma dishi-dishi, sannan wani hayaƙi ya fito daga rabin fuskarta ya tarwatse a iska. Wai Rahama ta tafi ne? Inna ta tambaya tana kallon ne da ke ƙoƙarin sa hijabinta a lokacin ƙarfe 7:15 na safe. Ta tafi tun ɗazu kina sallah, za ta je makaranta ai. Ta faɗa a hankali saboda kanta da ke azabar ciwo tun bayan lokacin da ta farka daga mafarkin nan da kuma abin da ta gani a cikin madubi. Ba ta san iya adadin sallah da ta yi a lokacin kafin gari ya waye ba, sannan ta iya samun nutsuwa. Amma kuwa Rahama bata kyauta ba. Ga tsarabar nan tun jiya na ware tana kallo, shine za ta tafi bata faɗa ba? Inna za ta dawo ai, ga kayanta ma fa bata ɗauka ba. Nana na rufe bakinta ta jiyo hon ɗin Idris daga compound. Saboda haka ta ɗauki jakarta ta yi waje tana faɗin, "Na tafi. Yau kar ki tsaya wannan lesson ɗin naku, ana tashi ki biyo su Safiya ki taho." Daga kafar bene ta amsa mata da to, ba tare da ta yi la'akari sosai da abin da innan ta ce ba. A makaranta gaba ɗaya ba ta da walwala, duk da cewar kusan kwana 2 haka take. Amma yau ko ƴar hira da take dagewa suna yi da Amina ta kasa. Ga azabar ciwon da kanta ke yi, sannan ga tsoron mafarkin da ta yi a jiya da kuma fuskar da ta gani a madubi. Dan ta tabbata ta ga wani abu kamar hayaƙi ya fito daga fuskarta. Ta shafa wajen a hankali tana so ta cusa zuciyarta cewa ba da gaske ba ne. Sannan ga babban abin da ke gabanta a yau, zuwan Imran wajenta. Mafarkin da ta yi ko kaɗan bai girgiza zuciyarta a kansa ba, ji ta yi ma ta ƙagu sosai ya zo ya warware mata tarin ƙullun da ke cikin kanta game da shi. Amma kuma bata sanya za su haɗu ba, don ko Rahama bata gaya wa zancen kiranta da ya yi ba. Amma ta san idan har zai zo ɗin, zai gaya mata lokaci. Ta kwanta akan benci sanda ajin nasu ya ruɗe da surutu, sakamakon rashin shigowar malami a last period ɗin da suke da ita. Wasu sun haɗa group group suna ta hira, wasu kuma na daga can gaban aji suna ta kiɗa da benci suna rawa. A cikin masu rawa har da Amina. Saboda haka ita kaɗai ce a row ɗinsu da ke can ƙarshe, kowa ya tafi harkarsa. Ta rufe idanta a hankali tana sauraron waƙar Sa'adu Borin da suke yi suna rawa. Haba yarinyan nan, dan Allah juya, idan baki juya ba, kin ci amana ta, mai abin daɗi kawo. Sai da aka kaɗa ƙararrawar tashi sannan ta tuna da abin da Inna ta ce mata. Saboda haka ta yi wa Amina sallama ta fito tare da waɗanda ba sa yin lesson ɗin. Zuciyarta cike da tunanin me za a yi a gidan da Inna ta ce mata ta dawo da wuri. Amma har suka koma bata hango wani abu da ake shirin yi ba, tun dawo wasu Inna a jiya da rana. Sanda ta shiga ɗakin su, Mama Azumi na zaune suna ta magana da Inna, wadda shigowar ta yasa dukkaninsu suka yi shiru. Sannan Mama Azumi ta miƙe tana ce da Inna an jima za ta shigo. Bata nuna komai ba ta gaishe su sannan ta yi ɗaki. Ta faɗa toilet ta yi wanka da ruwa mai zafi sosai don ta samu ƙarfin jikinta. Har kanta ta dinga kwarawa ruwan da fatan zai wanke mata tunanin wannan mafarkin da ta yi. Ranar Alhamis ne, saboda haka ta zura doguwar riga wata light material ta fito falo. Na ƙara sunan magana zami. Inna ta faɗa ganin tana shirin zuba abinci. Ba musu ta rufe flask ɗin sannan ta dawo ta zauna a kusa da ita. Ina so ki nutsu sosai ki saurare ni. Abin da zan faɗa miki ba neman ra'ayinki nake ba, ba kuma wai shawarar ki nake son ji ba. Abu ne da manyan ki sun riga sun gama yankewa. Kuma in ba wani ikon Allah ba, babu abin da zai sa a canza shi. Nana ta tsira mata ido kawai tana jiran kalamanta na gaba, dan ta tabbatar a yanzu babu wani abu da zai sake girgiza zuciyarta. Tafiyar da muka yi da baffanki akan maganar ki ne. Ni ban san yaushe kuka shirya da yaron nan da baki gaya min ba. Amma bayan baffanki ya tara mu akan zancen rashin lafiyarki, ya je wajensa da sati 2, ya nemi izinin zuwa wajenki, amma baffan ya ce masa ya dakata tukunna. Sai da ya yi bincike a kansa ya tabbatar da halayensa sannan ya ce da shi ya turo iyayensa. To wani abu na ikon Allah kuma bayan sun zo, sai suka nuna cewa shi yaron ya riga ya shirya kuma da wuri suke son ai auren. Nan ma dai baffanki bai tsaye da wata magana ba, sai bayan sati 2 da suka dawo. A nan aka tsayar da lokacin aurenki nan da wata guda. Kamar da yadda baffan ya ce kafin nan wai ko kun ƙarashe jarabawa wace term ne? Oho! Yana gaya min zancen na ɗaga hannu na gode wa Allah. Dan dama ni inda nake tunanin yin magana sai.
Sai idan har ya haɗa ki da wanda ba mu san shi ba, to shine zan ce a ɗan dakata mu da ke mu fahimci halinsa tukunna. Amma tunda har Allah ya sa an san shi, kuma shi baffan ya yaba da hankalinsa, shikenan sai na shiru da bakina. Da haka zuwan da muka yi Nijar, mun tattauna ne da 'yan uwan mahaifinki. Kuma alhamdulillah kowa ya ji daɗin zancen. Abin da ya sa na ce ki dawo da wuri kenan yau, dan ya ce zai zo ku gana, kuma ke ma na san ya gaya miki. Nana ta ji ta zama kamar gunki ne a zaune a wajen. Abu na farko da ya ɗaure mata kai shine, tana cikin gidan har aka jelan zuwa neman aurenta bata sani ba. Dan ita Bafa kawai ya gaya mata cewa yana bincike ne akan wanda ta turo wajensa. Amma ko Adana bata kira ta ta ce mata har iyayensa sun zo ba. Sannan ita ta zaci Baffa ko ina za su nuna rashin amincewarsu akan cewa Nuran daga dangin mahaifiyarta yake. Sai gashi kuma ya tafi daidai har an tsaye da ranar aure wata ɗaya. Wata ɗaya kawai? Sannan zai zo wajenta yau? Ita bata shirya ba. Tana buƙatar lokaci, amma babu yadda ta iya. Dan da ina ta faɗa mata tun farko cewar ba ta da zaɓi abin da za ta faɗa mata, umarni ne kawai. Murya tana rawa ta ce, amma inna babu wanda ya faɗa min duk wannan abubuwan da suke faruwa. Ko ita kanta Addanan bata kira ni ba. Nuratu kuma? Yo ina ruwanta da wannan sha'anin? Ko mu ba mu da ikon yanke wani abu akan ki sai da izininta. Dan da ita kaɗai ce mai iko da ke. To bari ki ji kalma ɗaya akan lamarin nan. Bata san shi ba, kuma babu abin da zai canza. Ban ki ba dai yanzu da lokaci yayi a gaya mata. Cike da mamakin da na ta kalle ta tace, inna na san ai dole za ta sani. Tunda wanda kuke zance a kansa dan uwanta ne. Ban gane ba. Imrana ne dan uwanta? To ni a yadda Bafa ya ce min game da asalinsa ban ji wata dangantaka da ta haɗa shi da Adamawa ba. Wani irin bugawa zuciyarta ta yi, gabanta ya faɗi, sannan ƙwaƙwalwarta ta yanke daga fahimtar komai. Me in nake cewa? Wani Imran ɗin take nufi? Wani Imran ɗin ne ya zo neman aurenta? Wataƙila dai mafarki take irin na jiya, kuma za ta iya farka a kowane lokaci. Saboda haka ta tsira mata ido kawai tana ci gaba da kallonta, kamar wadda kamanninta suka canza gaba ɗaya. Lallai ma Imran ɗin nan ya iya yankan baya. Masu saurare, shin kuna ganin wannan aure kuwa zai yiwu tsakanin ɗan adam da wata halittar? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a sha biki. Mun gode muku da jimirin.